Gwamnatin Najeriya ta ware sama da naira biliyan 135 domin shari'u da suka shafi zaɓen shekarar 2027, matakin da ya janyo muhawara daga ɓangarori daban-daban a faɗin ƙasar. Yayin da wasu ke ganin hakan shiri ne na tunkarar ƙalubalen bayan zaɓe, wasu na kallon sa a matsayin alamar damuwa kan sahihancin zaɓen. Sai dai wannan mataki ya janyo cece-kuce, musamman daga ɓangaren 'yan adawa da ƙungiyoyin farar hula, inda suka datsa ayar tambaya kan dalilin ware irin waɗannan manyan kuɗaɗe domin shari'ar bayan zaɓe. 'Yan adawan, musamman na jam'iyyar ADC, na kallon lamarin da wata fuska ta daban, inda suke zargin cewa hakan na iya nuna rashin amincewa da yadda zaɓen zai gudana tun daga farko. Honorable Abdulhamid Ɗanƙyarku a jam'iyyar ta adawa ADC na cewa.
Kan maganar biliyan 135 da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ware domin a ma'ana alƙalai da kuma kotu da za a shiga bayan zaɓen 2027. To ai ina son ki gane akan cewa dama maƙetaci ne, ba masoyin ɗan arewa bane, saboda bai ci jihar Lagos ba, bai ci Osun ba, bai ci Ogun ba, amma hakan nan aka tabbatar da zuwansa. A kasafin yana shigowa, kasafin da ya yi na ƙasa, ya ɗauki tiriliyan 15 da biliyan 600 ya tura wa Lagos Ibadan, Lagos Calabar Coastal Road akan za a yi aikin nan, ba mu san inda ake tafiya ba. Ya ɗauki biliyan 700 ya sake turawa akan za a yi sabuwar filin jirgin sama. Ya sake ɗaukan biliyan 700 ya sake turawa akan za a yi musu Bank of Industry a jihar Lagos duka. Wai sauran shiyoyin Najeriya ba 'yan ƙasa ba ne? Ya cire tallafin man fetur, ina kuɗin yake tafiya? Ba asibiti, ba ruwan sha, babu tsaro a ƙasa. Daga Kwara zuwa Sokoto, daga Sokoto zuwa Zamfara, daga Zamfara zuwa Borno, duk babu tsaro. Duk tsakiyar Najeriya babu tsaro, musamman arewa. 'Yan arewa sun zamanto kaman ba su da iyaye, kaman ba 'yan ƙasa ba, kaman suna zama a sansanin gudun hijira. Ina son ki gane wannan kuɗi ne ya ɗauka domin a rabawa alƙalai. Yarbawa su suke mulkin Najeriya, custom Bayarbe, immigration Bayarbe, babban bankin Najeriya Bayarbe, matatan mai, ma'ana ministan mai Bayarbe, shugaban kasafin karɓar haraji na FIRS Bayarbe. Waɗanda suka tsaya, 'yan arewan da suka matsa akan cewa sai an zaɓe shi, kamar su Malam Nasiru El Rufai, yanzu ya kai shi jarum ya rufe shi. Saboda haka duk wani ɗan arewa da ya san me yake yi, dole ne su yaƙi gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, saboda za a kwashi wannan kuɗi ne na Najeriya domin a raba wa alƙalai. Mun ji labarin Wike ya gina wa dukkan alƙalai gidaje. Tinubu, Bola Ahmed Tinubu bai san ɗan arewa, bai san 'yan Najeriya. Ya Lagos ya sani da kuma shi ya sana Yarbawa. Yarbawa kaɗai yake al'amari tare da su.
A ɓangaren gwamnati kuma cewa suke wannan tanadi ba sabon abu bane, illa dai shiri ne na tabbatar da cewa duk wata ƙara da ta taso bayan zaɓe an magance ta cikin doka da kuma tsari. Hassan Sardauna na jam'iyyar APC ya bayyana cewa.
To ai ware kuɗi domin shari'o'i da ya kai wannan shi ma na ɗaya daga cikin harkan inganta zaɓe. Domin ko ka yadda ko baka yadda ba, ko in dai kai musulmi ne, ka san cewar ko kin san cewar akwai inda aka ce an yi maganan tuba, bi ma'ana an san za a yi laifi. To a siyasa ko dole ne akwai kurakurai, akwai wanda zai ji ba a yi mai ba daidai ba. Tunda ai tara muke 'yan adam, ba mu cika goma ba. Ita jam'iyyar APC tana yin wani abu ne da ba a taɓa yi ba a wannan lokacin gwamnatin ƙarƙashin jagorancin gwamnatin Ahmed Bola Tinubu. Ba don komai ba shine yawancin alƙalan zaki ga ana cikin shari'a a baya zaki ji an dakatar, an ɗaga, an yi waye. To abinda da kika sani kina sayan ₦10, yanzu ya koma ₦200, ba ₦10 ba, ₦200. Kuma ba laifin gwamnati ba ce, duk duniya ne wannan global crisis ne na economy, wato na tattalin arziki. Wannan shi ya jawo a irin shi mai zurfin ido da wuri yake fara kuka. Rashin waɗannan tsare-tsare ne shi yasa wani lokacin an sa rana, in kina bibiyan tarihin shari'u, sai a ce za a yi shari'a, an sa rana watan 7 da kwana kaza za a fara, sai ki ji an ɗaga mako guda, an ƙara ƙila wata ɗaya a kai. Sai ki ga shari'an da ya kamata a ƙare ta a wata 1 ko wata 2 ta kai wata 6 ana yi, kuma shari'a ce ta abin da ya shafi zaɓe, harkan zaɓe. A wannan lokacin sai aka ce to lokaci ya yi da za a duba rayuwar duniya yadda take tafiya a duniyar siyasa. Sai ya yanke hukunci da mutane mashawartansa da kuma 'yan jam'iyya wanda suke a sama sun san dole ne za a je kotu. Akwai alƙalai, akwai lauyoyi wanda dole ne sai an ba su haƙƙinsu.
Ba wai don a ba su kuɗi domin kada ba wata jam'iyya dama ba, a'a. A kina nan a ƙasar nan yana shugaban ƙasa, jihar Filato ƙarƙashin gwamnan Mutfwang ya ci, ya yi nasara a kotun koli.
Shin koya masana shari'a ke kallon wannan sabon kasafin kuɗi na shari'a ta zaɓen shekarar 2027? Husaini Idris masani ne a fannin shari'a.
Tambayan da kika yi dangane da kasafin kuɗin da gwamnatin tarayya ta ware har kimanin naira biliyan 135. A mahangan shari'a, babu wani ƙayyadadden kuɗi da doka ta tanada domin gudanar da shari'o'in zaɓe. Amma abin da aka fi damar lura da shi shine tsari ko hanyar da aka gudanar da shi domin amfani da su. Abin da dama ake da buƙata a samar da isasshen kasafi wanda zai ɗauki nauyin dukkanin wani matakan shari'a da za a yi cikin inganci da kuma adalci. Matakin da INEC ya kamata a ce ta lura shine ta horar da su kansu jami'an da za su gudanar da wannan aikin, sannan kuma ta bi doka da kuma yin abubuwanta a bisa tsari ba da son rai ba. Sannan kuma ta yi ƙoƙari ta kwatanta adalci da gaskiya wurin gamsar da su kansu al'umma akan tsarin da ta ɗauka da zai zo ba tare da gaddama ba.
Yayin da ake tunkarar zaɓen shekarar 2027, wannan batu na iya ci gaba da janyo muhawara tare da cece-kuce, musamman dangane da yadda za a tabbatar da sahihanci, gaskiya da kuma amincewar jama'a da sakamakon zaɓen. Rukayya Basha, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.